الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الجر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Amma ba'ad, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
A yau muna 8 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, 18 ga watan uku miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2024. Za mu ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka kamar yadda muka saba. Idan ba mu manta ba, muna cikin Suratul Ma'ida, aya na 67 ko aya na 66. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas inna Allaha la yuhibbul kafirin. Allah ya ce, ya kai annabi, ya manzo na, ka isar da abin da na saukar maka daga gurina na waɗannan abubuwa da na faɗa maka na Ahlul kitabi, da yadda suka Allah ya la'ance su, da yadda Allah ya yi fushi da su, da yadda Allah ya nisanta su. To ya kai manzo na, kar ka ji tsoron faɗa. Ballig ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da abin da Allah ya faɗa maka gaba ɗaya. Fa in lam taf'al, idan baka isar ba, ka rage wani abu, fama ballagta risalata, to baka isar da saƙon da Allah Ubangiji ya turo ka da shi ba. Wallahu ya'simuka minan nas, ka sani ba wani wanda ya isa ya iya maka komai. Allah zai kiyaye ka daga sharrin mutane gabaki ɗaya. Inna Allah la yahdi al kafirin, Allah baya shiryar da waɗanda suka zamo kafirai. Kuma haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar da saƙon Allah ala ablagi wajhin, bai rage komai ba, bai ƙara komai ba. Addar risala, ballagar risala, wa addal amana, wa nasaha al'umma, wa kashafa al-gumma, wa jahada fillahi haqqa jihadihi. Manzo Allah ya isar da saƙon Allah, ya yi nasiha ga al'umma, ya yi ƙoƙarinsa wajen ya jawo mutane, ya nuna musu hanyar daidai. Domin maza Allah bai bar wani aikin alheri ba sai da ya nuna mana, bai bar wani aikin sharri ba sai da ya tsawatar da al'ummarsa ga barinsa. Allah ya ce kuma ya yi alkawarin zai kiyaye shi daga dukkan wani sharrin mai sharri. Dan Allah ya faɗa a baya, kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Duk lokacin da suka kunna wutan yaƙi don cutar da manzon Allah da wutan makirci, Allah sai ya bucar da wannan wutan. Duk lokacin da suka tara ƙarfinsu suna yin tabiyitin magana da daddare wanda da su waye gari da shi na ƙulla makirci ga manzon Allah, a daren sai Allah ya ba da labari wa manzon Allah ya karya alƙadarinsu. Aka ce wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ƙarƙashin bishiya, yana kishingide, sai wani kafiri sunansa Gauras sai ya zo ya ɗauki takwabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa manzan Allah, man yamna uka minni, waye zai hana ni na far maka na gama da kai yau? Manzan Allah sai ya ce masa, Allah, Allah ne. Sai kawai bari ya kama shi da makyarkyata, shi dai bai tsinci kansa ba, kawai sai ya gan shi a yashi a ƙasa, babu takwabi a hannunsa. Sai manzon Allah kuma takwabin yana hannun manzon Allah. Manzon Allah sai ya ce kuma anta man yamna uka minni, kai kuma waye zai hana ni na kashe ka? Sai ya ce wa manzon Allah, kun khaira akizin, ka zamo mai kyakkyawan kamu, ka zamo mai kyakkyawan ramuwa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yafe masa, bai masa komai ba.
Sai ya koma gurin mutanensa yana ce inni ji'tu min indi khairin nasi, na zo daga wajen mafi alkhairi a cikin mutane shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan kuma haka halinsa yake, kamar yadda Allah Ubangiji ya faɗa a cikin duk littattafai. Manzan Allah la yadfa'u sayyi'ata bis-sayyi'a walakin ya'fu wa yasfa walan yaqbidahu Allah hatta yuqima bihi al-millata al-awja bi an yaqulu la ilaha illa Allah wa yaftahu bihi a'yunan umyan wa azanan summan wa quluban gulfan. Allah Ubangiji ya ce manzan Allah baya rama mummuna da mummuna, ko an masa mummuna baya ramawa. Sannan idan an cuce shi to idan ya zo bai rama cuta da cuta. Kuma Allah bai ɗauki ransa ba sai da ya tsayar da ya cika addinin nan da zuwan manzan Allah. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. A wannan sura muka karanta bi an yaqulu la ilaha illallah, sai mutane sun ce la ilaha illallah, wa yaftahu bihi a'yunan umyan, Allah ya buɗe idan da suka makanta, wa quluban gulfan, da zuciyan da suke yimke, wa azanan summan, da kunnuwan da suka kurumta. To lallai manzon Allah baya rama mummuna da mummuna, domin mun jima daga cikin abin da ya karantar shugaban kyawawan aiki, sayyidu makarimil akhlaq, shugaban makarimul akhlaq shine al'afu indal maqdira. Lokacin da kake da iko karama, lokacin da ka samu ƙarfin da za ka rama, lokacin da ka samu arzikin da za ka huce fishi, to sai ka ƙi huce fishi, sai ka kyautata, sai ka rama kyakkyawa da mummuna. Kamar yadda muka gani manzon Allah haka sallallahu alaihi wasallam yayi da yawa da wanda suka cutar da shi, irin su Sumama ibn al-Usal, wanda ruwayoyinsu gashi nan da yawa, sun cutar da annabi, sun kashe sahabban annabi ɗaruruwa, amma daga ƙarshe da annabi ya samu ikon da zai kashe su ya ɗau fansa a kansu, manzon Allah sai ya yafe musu. Kamar su irin su Wahshi, wanda shi ne ya kashe baffan manzon Allah Sayyiduna Hamza, Asadul Islam, Saifullahi al-Maslul alal kafirin, shi ya kashe Sayyidina Hamza, ya farka kirjinsa, ya ciro zuciyansa, ya gasa zuciyan Sayyidina Hamza, ya yi musla da shi, ma'ana ya yanke hancinsa da kunnensa da sauransu. Amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi mishi mummunan kamu ba. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, yadfa'u sayyi'ata bil hasana, yadfa'u al hasana bis sayyi'a, ko yadfa'u menene za a ce, wa adfi as sayyi'ata al hasanata tamhuha. Da kuma Allah yanda ya ce idfa billati hiya ahsan, karama da abin da yafi kyau. Ba ma Allah yana ce karama mummuna wato da kyakkyawa ba ne, a'a, Allah cewa yake yi in aka maka mummuna to ka duba abin da yafi kyau cikin kyakkyawa sai karama da shi. To Allah Ubangiji ya ce wallahu ya'simuka minan nas, ya Rasulullahi Allah zai kiyaye ka daga mutane, daga dukkan sharrin mai sharri. Inna Allah la yahdi al kafirin, Allah Ubangiji baya shiryar da kafirai zuwa ga samun dama akan kafircin su da kuma samun nasara akan mumini. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تاس على القوم الكافرين.
قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم ولا يزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين. الله يتي كفدا musu ya Rasulullah, ya ahlal kitabi, ya ku wanda aka ba ku littafi Yahudu da Nasara, lastum ala shay'in, hudun nan fa ba ku kan komai, hudun nan addinin ku fa wato Allah ba zai karɓa ba, hatta tuqimu Taurata wal injila, sai kun tsayar da abin da Allah ya saukar a cikin Attaura da Linjila, sai kun tsayar da abin da Allah ya kawo na shari'a a cikin Attaura da Injila, sai kun yi imani da manzan Allah kamar yadda a cikin Attaura Allah ya ce ku yi imani da manzan Allah, kamar yadda yake a cikin Linjila Allah ya faɗa mana na cikin Linjila Annabi Isa ya yi albishir da zuwan manzan Allah, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad.
صلى الله عليه وسلم.
Manzon da zai zo a bayana sunansa Ahmadu. Annabi Isa ne yake yin wannan albishir din. Kuma manzon Allah ya faɗa cewa a cikin Attaura Allah ya faɗi sifofinsa, kamar hadisin da ɗazu muka karanta. An tambayi Sayyiduna Abdullahi ibn Amr ibn As, aka tambaye shi aka ce masa, shin hal kana Rasulullahi mansufan fit taurati, shin wai manzon Allah da gaske da akwai sifofinsa a Attaura? Sai ya ce na'am, wallahi innahu la mawsufun fit taura bi ba'di sifatihi fil Qur'an. Wallahi haka ne, akwai sifofin manzon Allah a cikin Attaura kamar yadda akwai sifofinsa a cikin Alqur'ani. A cikin Attaura Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira sammaituka almutawakkila lasta bifazzin ko laysa bifazzin wala ghalizin wala sakhabin fil aswaqi wala yadfa'u sayyi'ata bis sayyi'a walakin ya'fu wa yasfa walan yakbidahu Allahu hatta yuqima bihi millata al-awja. Wannan hadisi dai da muka karanta shi a baya. To yana rubuce a cikin Attaura sifofin manzon Allah mubashiran naziran, da kamannin manzon Allah, da kaman manzon Allah, hatta yanayin gashin jikin manzon Allah, duka Allah ya faɗa musu a cikin Attaura. Allah ya faɗa musu cikin littattafansu. Domin wato suna zaune suna dakon annabi ya fito ne a cikinsu su Banu Isra'il, sai suka ga bai fito a cikin Banu Isra'il ba, ya fito cikin Larabawa. To sai hasada ya kama su. Yaya za a yi muna maɗaukaka mu miƙa wuya ma wanda ba mutane ba ne da aka san su maɗaukaka? Domin yana daga cikin al'adan mutane masu daraja, wato idan wani abu ya zo daga gurin wanda ba su ba, bai kai su daraja ba, sai su ki sallamawa, su ki miƙa wuya, su ki kaskantar da kai. Suna ganin wai idan sun kaskantar da kai, ai kaman darajarsu suka sayar, ai kaman su da su kaskanta ne su koma baya. Ai Allah ya faɗa mana a baya har tawassuli suke da manzon Allah. Idan da su tafi yaƙi tsakaninsu sukan ce, ya Allah muna roƙonka, muna kamun kafa da annabi. Haka al-Imam al-Qurtubi ya kawo cikin Aljami ƙarƙashin walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala allazina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'natullahi 'ala al-kafirin bi'sa ma sharu bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allah baghyan an yunzila Allah min fadlihi 'ala man yasha'u min ibadihi faba'u bighadabin 'ala ghadabin walil kafirina 'azabun muhin. Allah Ubangiji ya ce kafin a turo manzon Allah sun zamo yastaftihuna, suna neman nasara, suna roƙon Allah su ce dan annabin da kai alƙawari kace zai zo, ya Allah ka ba mu nasara. Amma falan ma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, da suka ga annabi ya zo ba daga cikin su ba, ba daga kabilan su ba, sai suka yi tawaye suka kafirce. Allah ya ce fala'anatullahi alal kafirin, amma Allah ya tsine ma waɗannan kafirai. Bisa masharu bihi anfusahum, tur da abin da suka saya ma kansu. Ga sifofin manzon Allah ƙarara, amma suka ƙi su yi imani. Shine Allah ya ce ya ahlal kitabi lastum ala shay'in. A dalilin saukan wannan ayan, Yahudu suka zo gurin manzo Allah sai suka ce, ina ka ce Attaura ma littafi ne daga Allah wanda aka saukar ma Annabi Musa? Annabi sai ce eh, littafi ne daga Allah, shari'a ne na Allah. Sai suka ce to mu mun riƙe Attaura, amma bayan Attaura babu ruwanmu da komai, ba ruwanmu da Linjila, ba ruwanmu da Qur'anin da aka baka. Sai Allah ya ce to ai ba ku isa ba. Ya ahlal kitabi, qul ya ahlal kitabi, ya ku wanda aka baku littafi, lastum ala shay'in, ba ku kan wani abu na addini, ba ku kan wani abu na biyayya ma Allah, ba ku kan wani abu na shari'an Allah, hatta tuqimu Taurata, sai kun tsayar da Attaura, kun yi aiki da abin da yake ciki, sai kun yi aiki da hukuncin da Allah ya saukar a cikin Attaura, sai kun yi aiki da umarnin da Allah ya muku a cikin Attaura na ku yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal injila, kuma sai kun yi imani da linjilan da aka saukar ma Annabi Isa. Wa ma unzila ilaikum min rabbikum, da abin da aka saukar muku daga gurin Ubangijinku. Wala yazidanna kasiran minhum ma unzila ilaika min rabbika tughyanan wa kufra. Amma ya Rasulullahi ka sani duk wannan wa'azin da ake saukarwa din da wannan ayoyin da yawan su fa ba zai ƙara musu komai ba sai tughyanan, zaƙewa cikin zalunci, zaƙewa cikin girman kai da ɗagawa, wa kufuran da kafirci. Fala ta'sa alal qaumil kafirin, kar kai bakin ciki akan wannan mutane kafirai, kar ka damu, kar ka damu ya Rasulullah. Nan da Allah ya ce fala ta'sa alal qaumil kafirin ba hani ba ne, tasliya ne. Ma'ana Allah yana rarrashin sa ne, kaman Allah ya ce masa kar ka damu, amma ba ana hana shi ba ne, domin dole manzon Allah ya damu idan ya ga ba a yi imani da shi ba.
Fala'allaka baki'un nafsaka ala asarihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan jurza. Allah Ubangiji ya ce a dole ya Rasulullahi zaka damu, baki'un nafsaka ala asarihim in lam yu'minu bi hadha hadisi asafa. Na san zaka damu ya Rasulullah, amma kar ka damu, kar ka damu ya Rasulullah. Fala ta'asa alal qaumil kafirin, kar kai bakin ciki akan waɗannan mutane. Dama Allah ya riga ya rufe zuciyansu, Allah ya rufe fiskansu, idandunansu, Allah ya kurmantar da kunnuwansu. Duk ayoyin da suka gani ba za su yi imani ba. Saboda haka kar ka damu ya Rasulallah. To wannan yana nuna cewa wato biyayya ma Allah yana da alaka da kai imani da duk abin da Allah ya saukar, ba a rabewa. Domin ko abin da ya shafi imani, rukunan imani a cikinsa akwai al'imanu bi kutubillahi munazzala, imani da littattafan da Allah ya saukar. Menene rukunan imani? Rukunan imani guda shida ne. Al'imanu billah, imani da Allah. Wa mala'ikati, imani da mala'iku. Wa kutubihi, imani da littattafan da Allah ya saukar. Wa rusulihi, imani da manzannin da Allah ya saukar. Wal yawmil akhir, imani da ranar gobe kiyama. Wal imanu bil qadar khairihi wa sharrihi hulwihi wa murrihi, imani da kaddara alkhairinsa da sharrinsa, mai ɗaci da mai zaki. Sai kuma idan an hada da arkanul islamil khamsa, sai su zamanto guda 11, wanda su ne usul da ya tattaro wato dukkanin imani. To idan ka rabe, da a ce musulmi zai ce bai yarda da Annabi Isa ba, to musuluncinsa ba zai masa amfani ba, shi ba musulmi ba ne. Da musulmi zai ce bai yarda da Musa ba, ba zai mishi amfani ba. Da musulmi zai ce bai yarda da Ibrahim ba, ba zai mishi amfani ba. La nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Babu rabewa tsakanin gaba ɗaya annabawa. Ma'ana akwai hadisin da manzon Allah ya ce su annabawa 'ya'yan wato gwaggwane ne ko 'ya'yan yafendo ne. Ma'ana su tsakaninsu da junansu da akwai rabita ta nasaba ma, akwai rabita ta nasaba. Manzon Allah ta wani zuri'a ya fito? Ta zuri'an Annabi Ismail ya fito. Su kuma Banu Isra'ila ta wani zuri'a suka fito? Ta zuri'an Annabi Ishaqa suka fito. Kaga abun ya rabu gida biyu ne. Sabila da haka da akwai dabi dama tuntuni tsakanin Larabawa da su Banu Isra'il, akwai dabi. Sabila da Annabi Ismail alaihi salam ya haifi 'ya'ya guda biyu, ya haifi 'ya'ya guda biyu, Annabi Isu, ba Annabi Ismail ba, Annabi Ishaq. Annabi Ibrahim 'ya'yansa biyu, Ismail da Ishaq. Shi kuma Annabi Ishaq yana da 'ya'ya shi ma, shine Yaqub da Isu, dukansu annabawa ne. To da wannan Yaqub da Isu ɗin suna da wani farmaki tsakaninsu na rikici tun suna yara. Ruwayoyi sun kawo, duk da ruwayoyin Isra'iliyat ne, amma kuma ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a karyata su ba, duk da kuma ba za a gaskata su ba. Amma kuma akwai abubuwa da ya shafi kisas wanda addinin musulunci ya zo ya tabbatar, wanda aka samu daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ruwayoyin da aka samu daga Ka'abul Ahbar. Na'am. To da Isu da Isha, wato da Yaqub, Yaqub an ce da shi da Isu tagwaye ne ai. Sai tun daga ciki suke aran gama. Shi Is shine na baya, shi kuma Yaqub shine a gaba. To shi Isu shi yana son ya zamanto shine zai fara fitowa, wanda har aka ce uwansu tana jin yanayi na wani rudani a cikinta, har tana faɗa ma mijinta Annabi Ishaq, he ya zo ya kafa kunnensa a jikin cibinta, sai yana jin abin da suke yi na muhawara. To ƙarshe aka ce abin da yasa aka kira Isu da Isu sabila da shine ya kangare tun daga ciki yayi rikici da ɗan uwansa shine Husaini, amma ya dawo Hassan dole, ya ce ko a bar shi ya fara fitowa ko ya yi dalilin da kowa ma zai rasa. Sai Yaqub kuma ya yarda, sai ya zo daga baya, shi yasa aka kira shi da Yaqub daga Aqibu, Aqib wanda ya fito daga baya. To suka zo, Yaqub alaihi salam daga jikinsa Banu Isra'ila suka fito, su ne waɗannan yara guda 10 ɗin ‘ya'yansa. Daga cikinsu da akwai Annabi Yusuf, akwai Bunyamin, wanda sura guda Allah ya saukar yana mana labarin Annabi Yusuf da shi da ‘yan uwansa da makircin da ‘yan uwansa suka shirya masa. Wannan duka yana nan, Allah Ubangiji ya kissanta mana su a cikin Alkur'ani. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ya fito daga zuri'an Annabi Ismail, kamar yadda manzon Allah ya faɗi cikin ingantaccen hadisi: inna Allah ikhtara min bani Adam al-araba wa min al-arabi quraishan wa min quraishin bani Hashim wa ikhtarani min bani Hashim fa ana khiyarun min khiyar. Manzon Allah ya ce Allah a 'ya'yan Adam ya zaɓi Larabawa, daga Larabawa ko ya zaɓi 'ya'yan Ismail, ko ya zaɓi Kinana, a Kinana ya zaɓi Larabawa, a Larabawa ya zaɓi Qurayshawa, a Qurayshawa ya zaɓi Banu Hashim. Idan aka ƙirga nasaban manzon Allah zuwa 20, da a samu yana tikewa ne zuwa ga Annabi Ismail Az-Zabihu. Duk da nan ma an yi saɓani wane ne Az-Zabihu din. Su kuma Banu Isra'ila in an koma an bi nasabansu, kaman Annabi Yusuf, ai kakan Annabi Musa ne. Kafin Annabi Musa ya fita lokacin da Allah zai tseratar da shi da shi da mutanensa, ai ya nemi hanyar da zai fita, sai Allah ya rufe hanyoyin gaba ɗaya. Suka shiga ruɗani, ga Fir'auna kuma da jama'a suna bin su a baya. Sai wata tsohuwa take ce da akwai annabin Allah da yake cikin kogin nan na Misra, da ya roƙi Allah ya ce duk lokacin da Allah zai tseratar da wannan jama'an da za su fita daga Misra su fita da gawansa, don haka ba za ku samu hanyar fita ba har sai kun samo gawansa, to ta nan ne Allah zai nuna muku hanyar fita. Wata tsohuwa ta ce ta karanta kuma ta samu. Sai da Annabi Musa alaihi salam ya je kogin Nil ya yi addu'a, Allah ya taso masa da gawan Annabi Yusuf, kamar yadda ya zo cikin wato kisas na Isra'iliyat. Allah ya taso masa da gawan Annabi Yusuf, ya fita da gawan, Allah Ubangiji ya nuna masa hanyar da ya fita. To kaga Annabi Musa alaihi salam zaka ga wato shi jikan Annabi Yusuf ne alaihi salam. Idan ka duba kuma zaka samu Annabi Musa wato ɗan uwa ne da shi da Annabi Harun, ai ‘yan uwa ne. Me yasa za mu ji a cikin suratu Maryam Allah yana ce mana ya ukta Haruna ma kana abuki ma sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Ita uktu Harun din, ma'ana ita ma Maryam mahaifiyar Annabi Isa ‘yar uwan Annabi Haruna ne. ‘Yar uwan Annabi Haruna ne, duk da an yi saɓani wannan Harun ɗin Haruna na Annabi Musa ne ko kuma wani Haruna ɗin ne. Amma malamai da yawa mufassirun sun ce Harunan Annabi Musa ne. Ya ukta Haruna ma kana abuki ma sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. To haka Hannatu ita kuma mahaifiyar wato mahaifiyar Maryam ita ce sunanta Hannatu, sunan mijinta Imran. Allah ya faɗa mana ya zaɓe su, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin zurriyatan ba'daha min ba'din wallahu sami'un alim. Iz qalat imra'atu Imran rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas sami'ul alim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal unsa wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan. Allah yana faɗa mana yadda aka haifi Maryam daga Imran. To haka idan ka bibiya da ka samu gaba ɗaya annabawa dangin juna ne, gaba ɗayansu. Shi yasa malamai da suka zo wajen fassara wa taqallubaka fi sajidin sai suka ce Allah yana nufin annabi ya fito ne cikin annabawa, annabi jikan annabawa ne. Wa taqallubaka fi sajidin, da jujjuyawanka cikin wa, cikin masu sujuda, jujjuyawanka cikin masu sujuda. Ƙarshen annabi mursali shine Annabi Isa. Amma ai a bayan Annabi Isa ma an samu annabawa amma ba mursalai ba. So Annabi Shamun dukansu, wato Shamwil dukansu a bayan Annabi Isa suka zo, a bayan Annabi Isa suka zo. Amma annabi mursali wanda ƙarshe daga shi ba annabin da aka turo sai Annabi Muhammadu, tsakaninsu shekara 560 shine Annabi Isa alaihi salam. To dukansu idan ka bibiya da ka samu duka zuri'a ɗaya ne, duka nasaba ɗaya ne. To Allah ya ce lastum ala shay'in, ku ba akan komai kuke ba, hatta tuqimu Taurata wal injil, sai kun tsayar da abin da Allah ya saukar a cikin Taura da Linjila. Wa ma unzila ilaikum min rabbikum, da abin da aka saukar muku daga gurin Ubangijinku. Wala yazidanna kasiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Da yawa daga cikin su kar ka zaci za su yi imani, wannan ayoyin da yake sauka makan abin da zai kara musu shine tughyanan, ɗagawa. In an ce tughyan shine kaiwa matuƙa gurin zalunci, kaiwa matuƙa gurin girman kai shine tughyan. To Allah ya ce ba abin da zai kara musu sai tughyanan wa kufra. Fala ta'sa ya rasulullahi, kar ka damu ya rasulullahi, kar kai bakin ciki alal qaumil kafirin, akan waɗannan mutane kafirai. Na'am.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Innal ladzina amanu wal ladzina hadu was sabuna wan nasara man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Innal ladzina amanu, wanda suka yi imani, lallai wanda suka yi imani, wal ladzina hadu, da wanda suka zamo Yahudawa, wasabuna, da wanda suka fita daga nasara suka kama bautan taurari, su ne as-sabuna, wan nasara, da su kansu nasara din. Man amana billahi wal yawmil akhir, wanda ya yi imani da Allah kuma ya yi imani da ranar alkiyama, wa amila salihan, ya yi aiki nagari, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ba su da tsoro akan fushin da Allah ya yi da su a baya, kuma ba su da bakin ciki dangane da abin da za su taras ranar gobe kiyama. Ba su da tsoro akan abin da za su tarar, kuma ba su da bakin ciki akan abin da suka aikata a baya na laifuka. Allah Ubangiji dai yana kiransu su zo su taru akan wato darbuka guda ɗaya, su taru akan hanya ɗaya, shine su zo su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan an ce Yahudawa, ba wai kawai ana nufin family ɗin ba, a'a, shi ai Yahudanci ai addini ne ai. Yahudanci ai wato ba wai sunan ne Allah yake rigima da shi ba, ko kuwa addinin ne Allah yake faɗa a kansa ba, a'a, jama'an ne da suka canja littafinsu su ne Allah yake fushi da su. Walau annahum amanu wattaqau lamasubatun min indillahi khairul law kanu ya'lamun. Da za su yi imani su ji tsoron Allah, ai Allah zai musu sakamako mai kyau. Wala taziru waziratun wizra ukra wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'ayahu sawfa yura summa yujzahu al-jazaa al-awfa. Laifin wani bai shafan laifin wani, domin wato Yahudawa a cikinsu idan an samu wanda suka yi imani, babu ruwan Allah. Allah ya ɗauke wannan duka abubuwan da wato suke ciki na bala'i da fitina da la'anta da Allah ya ce kuma da su ci gaba da zama cikin wannan la'antar har zuwa alkiyama. Wa duribat alaihimu zillatu wal maskanatu wa ba'u bi gadabin min Allah. An bige su da kaskanci da talauci, kuma sun wayi gari da fishin Allah. Saboda fa yanda Allah ya fishi da su, duk sallan duniya sai ka nemi tsarin Allah daga hanyar Yahudawa. Cewa da kake ghairil maghdubi alaihim wala dallin, al maghdubu alaihim su ne Yahudu, addalluna su ne Nasara. Amma Allah ya ce duk wannan fishin, walau annahum innal ladzina amanu, wanda suka yi imani, wallazina hadu, da wanda suka zamo Yahudawa. Allazina amanu a nan sahabban manzan Allah ne. Wallazina hadu Yahudawa, wasabuna masu bautan taurari, wan nasara da nasara, gaba ɗayan su man amana billahi, duk wanda ya imani da Allah, ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wal yawmil akhir, ya imani da ranar alkiyama, wa amila salihan, kuma yayi aiki mai kyau, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ba tsoro kuma babu bakin ciki. To mu duba sila da yake tsakanin al'iman billahi wal yawmil akhir wal amalu salih, yanda Allah ya haɗa su, imani da Allah da imani da tashin alkiyama da kuma aiki mai kyau. Idan kai imani da Allah sai kana butulce ma Allah, kana kangare ma Allah, ko da a zuciyanka kafirta, to kaman tilqa'iyyan kana Musa sakamakon da Allah zai maka ne. Tunda Allah ya ce kar ka yi kaza, ka ƙetare dokansa. Allah ya hana ka, ka aikata abin da ya hana ka, ya maka umarni, ka ki ka bi abin da ya maka umarni. To dole imani da alkiyama zai biyo bayan imani da Allah, sabila da alkiyama shine yawmul jaza, ranar da za a saka ma kowa, ranar da za a ba ma kowa sakamakonsa, ranar da za a tashi kowa daga kabarinsa a bashi littafin sai karanta. Sannan kuma wal amalu salih, aiki mai kyau. Duk yanda kai imani da Allah, ayyukanka suka zama ba masu kyau ba, to imanin ka ba zai maka amfani ba.
Sabila da ko a nan suratul asr ma da Allah ya ce wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da ranar alkiyama, suka yi wasiya da gaskiya, suka yi wasiya da haƙuri, to dole sai an hada da al'amalu salih, aiki mai kyau. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Na'am.
لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم ثم جاءهم رسول كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون.
لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون. Allah ce laqad akhadna mithaqa bani Isra'il, haƙiƙa mun ɗauki alƙawarin banu Isra'il, wa arsalna ilaihim rusula, mun turo musu da manzanni, kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum, duk lokacin da annabi ya zo musu, duk lokacin da manzo ya zo musu da abin da ya saba ma son zuciyansu, fariqan kazzabu, su ƙaƙƙaryata wasu, wa fariqan yaqtulun, su kakkashe wasu kuma. Wannan ɗabi'an su ne. Allah ya ce ya ɗauki alƙawari da su, amma duk alƙawarin da Allah Ubangiji ya ɗauka da su sun karya. Wa iza kazna misaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur tur kuzu ma atainakum biquwwati wazkuru ma fihi la'allakum tattaqun summa tawallaytum min ba'di zalika. Allah Ubangiji ya ce mun ɗauki alƙawari da ku, mun ɗaga dutse akan ku, muka ce kuna saba alƙawarin nan, dutsen nan dai zo ya kisfe ku, dutsen nan dai zo ya shafe ku, dutsen nan ya yi indiba'i a kanku. Saboda dukkanin halittun Allah suna baƙin ciki, suna shiga damuwa lokacin da ɗan adam yake kangare ma Allah. Dukkanin halittun Allah. Idan wani lokaci sama takan ce Allah ka bar ni na shafe 'ya'yan Adam. Qalati sama'u rabbi da'ani atbaqu ala ibni adam fa innahu qad ta'ima khairaka wa mana'a shukrak. Allah ka banni na rikito akan dan adam, ko ka aksifu ala ibni adam, ka barni na shafe, na sakko na faɗo akan dan adam na gama da shi. Faqad ta'ima khairak, kullum yana cikin alkhairinka, amma wa mana'a shukrak, ya ƙi ya gode maka, ya ƙi ya yi maka biyayya. Haka kasa ma za ta ce ya Allah da'ani aqsifu ala ibni adam, ka banni na shafe shi. To sawwa bihimul ard, ma'ana kaman a shafe mutum da kasa, ka banni na shafe su gaba ɗaya. Fa innahum qad ta'imu khairaka wa mana'u shukrak, sun ci alkhairinka, kullum suna cikin arzikinka, amma ba su gode maka. Haka duwatsu ma su ce ya rab da'ani atbaqu ala ibni adam, ka barni na matsa 'ya'yan adam, na haɗe su, na matse su. Ƙasa kuma ta ce da'ani abtali ibna adam, banni na haɗiye shi. Amma a ƙarshe Allah ya ce da'uni wa khalqi law khalaqtumuhum la rahimtumuhum in tabu ilayya fa ana habibuhum wa in lam yatubu fa ana tabibuhum. Allah ya ce ha ku barni da halitta na, da ku kuka halicce su da kun tausaya musu, in sun tuba ina son su, in ba su tuba ba kuma ni ne likitan su dan musu magani. To duk halittun Allah suna zamowa suna kishiyantan ɗan adam, jira suke yi kawai a wani lahaza kawai su gama da ɗan adam. To Allah ya ce mun ɗauki alkawarin banu Isra'il wa arsalna ilaihim rusula, mun tura musu da manzanni. Kullama ja'ahum rasulun bima la tahawa anfusuhum, duk lokacin da annabi ya zo musu da abin da ba su so, shikenan sai su karyata annabi, babu ruwansu da su karyata annabi. Mun ji dragin ɗin da suka yi ta yi da Annabi Musa, ya faɗa su faɗa, ya faɗa su faɗa, ya faɗa. Allah ne fa zai faɗa fa, amma sai su ce a wama, su ce su ba su gamsu ba.
Menene tun daga kan kissan saniya Allah yake faɗa mana, wa iskataltum nafsan fadara'atun fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun fa qulna idribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum taqilun thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijara aw ashadda qaswa. Zuciyansu ya ke kashe, sun kashe rai, an ce ga yanda da su yi, suna ta jayayya da Allah, jayayya da Allah, ba ruwansu su karyata annabawan Allah. Su da kansu ma suna alfaharin cewa inna qatalnal masiha Isa ibn Maryam rasulullah, mu muka kashe shi, wanda shi yake ce shi manzon Allah ne, mun kashe shi. A Allah ya ce wa ma qatalu, wai mutum ya zamo ya aikata laifi amma har fariya yake yi. Allah ya ce duk muna jin ku cewa da kuke yi mu muka kashe shi, mu muka yi kaza, to ai ba ku kuka kashe shi ba. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Haka suka yanka annabi Zakariya, suka yanka annabi Zakariya, jininsa ya yi ta wato ciciya yana tiriri, ya ƙi ƙarewa, jinin yana zuba. Suka ɓoye gurin suka rufe. Lokacin da wani wanda ya yaƙe su Buktu Nasar ya shiga Kudus, ya je ya ga jini yana ta bulbula, ya ce musu wannan jinin me? Suka ce a'a, su ma ba su san daga. Ya ce ku faɗa mun gaskiya, in ba ku faɗa mun gaskiya ba sai na kashe ku gaba ɗayan ku. Suka ce tunda muka kashe annabi Yahaya ne to shine wannan jinin yake bulbula, amma babu ruwansu. Suka kashe annabi Zakariya, ba ruwansu. Suka biyo annabi Isa, har gobe suna da'awan su suka kashe annabi Isa. Wannan salib ɗin nan, cross ɗin nan da zaka gani an giciye su, ai a itikadin su shine an kashe annabi Isa. To ta yaya kuma za a kashe Allah kuma? Eh, yaya za a yi a ce an kashe Allah? Qatalatul yahudu fi ma za'amtum wa li amwatikum bihi ihya'u. Yahudawa sun kashe shi cikin zaton da kuke, kuna ce Yahudawa ne suka kashe muku annabinku, har kuna ce ba ku yarda ba. Ko kwanaki an samu wanda suka ce wai Yahudawa su zo a haɗa kai da a yafe musu jinin annabi Isa. Qatalatul yahudu fi ma za'amtum wa li amwatikum bihi ihya'u. Yahudawa sun kashe shi a tsammanin ku, kuma shi yake raye matattunku. To yaya da ai wanda yake raye matattu kuma a kashe shi? A'a, wannan babu. Inna qawlan adlaktumuhu ala Allah menene la qawlun hura'u. Maganan da kuka faɗa ma Allah kawai rukukin banza ne, magana ne da bayi da hujja, magana ne da hankali ma ba zai ɗauka ba. To Allah Ubangiji ya ce sun ƙaryata wasu annabawa, wasu annabawa kuma sun kakkashe su. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
وحسبوا ألا تكون فتنة وحسبوا ألا تكون فتنة ثم عموا
Fa'amu dai shine a farko.
وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون.
Wa hasibu alla takuna fitnatun fa'amu wa sammu summa taba Allahu alaihim summa amu wa sammu kasirun minhum wallahu basirun bima ya'malun. Wa hasibu alla takuna fitnatun, su suna zaton ba wani fitinan da zai same su, suna zaton ba musiban da zai same su. Wannan tsiyan da suke yi da ɗagawa da zalunci da suke yi a doron ƙasa, suna tsammanin ba abin da zai same su sabila da Allah ya musu talala. Inna Allah la yumli lizalimi hatta idza akazahu lam yuflit. Ka ji tsoron ka ga Allah ya barka kana ta sheke ayanka, ka ji tsoro, alama ne na Allah baya son ka. Idan Allah yana son ka ba zai barka kai ta sheke ayanka kana iskancin ka yadda ka ga dama ba. Dole Allah Ubangiji zai turo maka wani jarrabawa domin ka wa'azantu, ka gane cewa kana cikin danja. Dole Allah sai ya maka wani alat. Amma in Allah baya son ka, to Allah ya barka ne saboda ya maka kifa ɗaya kwala rana ɗaya kawai, in an kama ka ba za ka kuɓuta ba. Inna Allah ta'ala la yumli lizzalimi hatta iza akhazahu lam yuflit. Allah Ubangiji yana talala ma azzalimi, yana talala wa mungun mutum. Ran da Allah ya kama shi to lam yuflit, ba zai taba tsira ba, ya riga ya shiga cikin kamun Allah. To talala Allah ya musu ya basu, amma sai su suka sakankance, suka amince, suna jin ba abin da aka iya da su, suka kama kiranye-kiranye na ƙarya da da'awan ƙarya. Nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu lan tamassana naru illa ayyaman ma'adudatin.
Allah ya ce qul ittakhadhtum inda Allahi ahadan falan yukhlifa Allahu ahda am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Suka yi ta karerayin su. Wa hasibu alla takuna fitna, sun zaci ba abin da zai same su, sun zaci wani fitina ba za ta kasance ba. Fa'amu, suka makance ga barin ganin gaskiya. Duk lokacin da gaskiya ya zo musu da gangan sai su makance. Wasammu, su kurmance, suka makanta suka kurmanta. Sun mataba Allahu alaihim, sai Allah ya ce ku tuba zan gafarta muku, ku tuba na ba ku dama, ku tuba zan gafarta muku. Ina ba jin kira. Sun ma'amu, sai suka ci gaba da makancewa. Wasammu kasirun minhu, da yawansu suka makance suka kurmance suka ƙi jin gaskiya. Wallahu basirun bima ya'malun, Allah yana kallon abin da suke aikatawa. Jama'a mu ji tsoron Allah. Wallahi idan muka ga Allah ya bar mu ba mu fadawa a cikin jarabawa kuma muna saba masa, wallahi Allah ba ya san mu ne. Idan Allah yana son ka, to wallahi Allah Ubangiji zai na kawo maka jarabawa. Allah Ubangiji in yana son ka, idan ka aikata laifi sai Allah ya turo maka wani alert wanda lallai zaka gane cewa ba akan daidai kake ba. Ko Allah ya turo maka wani ciwo don ya gafarta maka wannan zunubi, ko Allah ya turo maka wani asara domin dalilin wannan asaran ka shiga cikin gafaran Allah. Amma kaga kana saba ma Allah lafiyanka kalau, da ka ci, da ka sha, da ka ci gaba da iskancinka da tsiyanka, to lallai wato kana cikin wani aya ne Allah Ubangiji yake cewa ne a cikin Alƙur'ani, inna ma numli lahum liyazdadu ithma. Wannan talalan da muke musu, to muna musu wannan talalan ne don su ƙara laifi. Kaman wato saniya ne da da a yanka ta sai ana kawo mata abinci mai kyau, ta ci ta ƙoshi ta mulmure tana jin daɗi, amma yanka ta da a yi. To wallahi duk abin da suke ganin su a ciki, mutum zai gan shi a ciki na rafahiya da jin daɗi da tsiya, ka ci gaba da tsiya kana abubuwanka, Allah ya ƙyale ka, wallahi talala Allah yake maka. Ran da Allah ya tashi kama ka, to ana tsoron zaka mutu babu imani ne. Shi yasa kawai take idan ka tuna da laifin da kai ma Allah, to kar ka jira ka ce sai dan anjima, take ka kama nadama, ka kama istighfar. Kana jin kazan nan da na aikata laifi ne, Allah ya kawo maka wani faɗaka a zuciyanka. Ko kana kwance ne ka kama istighfar, ko kana cikin aikata laifin ne ka kama istighfar. Wa yajibu alaihi an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Take kawai ka bari. To wannan alama ne na Allah yana son ka. Amma zuciyanka ya ƙeƙashe ta hanyar da za ka yi ta ɗagawa, kana saba ma Allah, kana cin haƙoƙin mutane, kana zaluntar mutane, kana kakkashe mutane, wai kuma kana zaune lafiya, wai kuma a tunaninka ma lafiyan da aka baka da sauransu wani garkuwa ne a gare ka da ka ci gaba da sheke a yanka. To lallai da alaman Allah Ubangiji ba ya son ka ne. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu ala khairin in asabathu sarra'u shakara fa kana khairan lahu wa in asabathu darra'u sabara fa kana khairan lahu. Annabi ya ce mumini kam ya ji daɗi. Mumini ko ina ya faɗi gaba ne kaman ƙarago. Dukkanin al'amarin mumini alheri. Idan yana cikin farin ciki, yana cikin walwala, sai ya gode ma Allah, ce alhamdulillah. Wannan alhamdulillahin kuma manzon Allah ya ce tamla'ul mizan. Ita kadai idan ka ce alhamdulillah za ta cika mizani. Koko subhanallahi ad-duhuru shatrul iman walhamdulillahi ne dai tamla'ul mizan, za ta cika mizani. Idan musiba ya samu mumini sai ya ce alhamdulillah. In fitina ya same shi kuma sai ya yi haƙuri. Kuma Allah ya ce inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Masu haƙuri kan ladan su inda a ba su, to ba wai za a ƙirga ba ne, ba wai za a ce lada 10 ne ko lada 100 ko Allah in zai auna musu wato sakamakon haƙurinsu, to da tafinsa na baiwa yake cikowa ya ba su. Wa ya san girman kyautan tafin Ubangiji? Tafi a babun majazi na faɗa, ba kar a ce jiya mun karanta ayoyin ayatul sifat kuma yau na zo ina wato dangana ma Allah Ubangiji. Ma'ana Allah in zai baka kyauta to zai baka ne kyautan da bayi da iyaka idan dai kai mai haƙuri ne. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Manzon Allah ya ce lamarin mumini duka alkhairi, idan farin ciki ya same shi Sai ya gode ma Allah. Idan bakin ciki ya same shi da damuwa, sai ya yi haƙuri. Wannan kuma gaba ɗaya biyun dukka alkhairi ne a gare shi. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya yafe mana kurakuranmu, ya yafe mana zunubanmu, ya saka mu yi rayuwa cikin sauƙi, mu mutu mu koma gare shi yana ya yarda da mu. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima. Wannan addu'an kar mu na mantawa da shi. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Wallahi kar harcen mu ya rabu da wannan, saboda wato idan Allah Ubangiji zai kama mutum, wallahi a sakanni Allah Ubangiji in zai kama ka, wallahi ba za ka farka ba sai dai ka ganka a lahira. Ba za ma ka sake tunawa da wani abu ba sai dai ka ganka a lahira, ko a halin sabo, ko a halin bacci, ko a halin tafiya, ko a wani hali ne ma. Kawai Allah idan ya ce kawai kun bai kunu ne, kawai magana ya ƙare. Saboda haka ko da yaushe dai muna cewa to ya Allah, muna neman tsarinka daga mutuwar rafkanuwa. Allah kar ka ɗauki ranmu muna rafkane, muna shafe muna. Allah ka ɗauki ranmu lokacin da ka yarda da mu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokaci yayi, za mu karanta tambayoyi insha Allah.
Alhamdulillah. Wannan ya ce assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yana so malam ya masa bayani akan hukuncin ajiye photo frame a cikin gida. Ya ji ana cewa in mutum ya ajiye hoto mala'ikun rahama ba sa shiga cikin gida.
Eh, malamai sun yi bayani akan wani nau'in hoto ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal mala'ikata la tadkhulu baitan fihi suratun wala fihi kalb, ko mala'iku ba su shiga gidan da akwai hoto ko gidan da akwai kare. To malamai sun yi bayani akan ma'anan wannan hadisi. Mafi yawa su matsalolin waɗanda suke cakuɗa abubuwan addini su hurufiyun ne, suna riƙe harufa ne kawai, sai suna amfani da harufa. Shi kuma wato ba wai zallan matanin harafi ake ɗauka ba, ba wai bodi na harafi ake ɗauka a fahimci nassi ba. Akan koma zuwa ga ma'ana, akan koma zuwa ga maganganun malamai. Yanzu nan da manzon Allah ya ce gidan da akwai kare, gidan da suka ajiye kare na farauta, menene laifinsu da mala'iku ba za su shiga gidansu ba? Ɗazu ɗazu ma mun karanta, ko in ce a kwanakin baya mun karanta ayoyin da Allah yake faɗa dangane da wa ma allamtum minal jawarihi ko mukallabin, karnukan da kuke musu training wanda suke muku farauta. Ba sai dai idan wato dole sai dai an koma ne zuwa ga fahimtar menene nasi yake nufi ta hanyar wato maganganun malamai da kuma zurfafawa wajen wato fahimtar menene hukuncin abun. Sura a nan wajen malamai sun ce ba wai hoto ba ne, ba photography ba ne irin hoton da ake ɗauka. Dan idan irin wannan hoton ne to gaba ɗaya duniya ma yanzu babu mala'iku ma, gaba ɗaya babu mala'iku ma a duniya, saboda ko ina akwai hoto. In babu hoton ma a jikinka baka jin nutsuwa, dan a jihunka akwai kuɗi, ko ba haka ba? Wannan kuɗin da yake a jihunkan kuma hotuna ne a jiki, hotunan ma akwai na manya-manyan kafirai, ko ba haka ba? Kai hoton ma da ta fi ba da sha'awa akan kuɗi shine hoton wani babban kafirin Amurka, dala. Eh, waye a nan bai son dala? Eh, sai dai idan mutum bai gani ba, ita ce kuɗi mafi tsada. Hoton kafirai ne a jiki. In an kawo maka kuma da ka karɓa za ka ajiye, babu wani abin nan. Kuma wanda yake zuwa ya ce wai ɗaukan hoto haramun ne, bidiyo da ake ɗaukan kafa kana tsilla tsilla kana abin nan ana ɗaukan ka a hoto. Eh, har kyamaraman ɗin in bai ɗauka ba ya ce kai kai gyara gyara ka gyara ka ɗauki ta nan ka ɗauki ta nan. Ai gwara ma hoto photography da ake ratayawa akan hoto mai motsi. Hoto mai motsi menene bambancin wannan da wancan? Rashin fahimtar nasi ne. Kuma da irin wannan dolan fahimtar ne wasu da su je su fahimci abu, sai a zo kawai ana kafirta musulmi, a ce wani kafiri ne, wani kafiri ne, sabila da kawai an fahimci nasi ba ta fiskan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi ba. Saboda haka ɗaukan hoto ba haramun ba ne. Abinda ake nufi shine sassaka gunki, sassaka wani abu wanda wannan abun yana da kurwa, yana da inuwa. To wannan abin duk wanda ya sassaka shi, malamai suka ce shine manzon Allah yake nufi akan gidan da akwai sura, ma'ana wanda aka sassaka, ko kuma kare da za a ajiye shi da ba farauta yake yi ba, ba gadi yake yi ba, ba komai ba, kawai yana yawo cikin wato kamar yadda zaka ga wasu turawa suke yi. Wallahu ta'ala a'lam.
Na'am.
Wannan ya ce assalamu alaikum, ina gaida malam da fatan ya sha ruwa lafiya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yana tambaya akan hukuncin mutumin da yake azumi amma baya sallah, ya matsayin azuminsa yake?
Ai ba mai azumi ba, duk wanda baya sallah kan ma, to ai me za a ce ne? Ba za a ce duk wanda baya sallah kafiri ba ne, ba a faɗa. Idan mutum baya sallah, wato a fiska biyu ake kallonsa. Shin ya yi ridda ne? Na farko kenan. A'a, shin ya yarda da sallah wajibi ne ya ƙi, ko ba haka ba? Dole sai an duba wannan abun guda biyu. Ko kuma ya yarda, shi bai yarda da sallan ba ne gaba ɗaya. Idan ya yarda da sallah wajibi ne ya ƙi kuma ya ce ba zai yi ba, to za a mishi imhali, za a jira shi a ce ya tuba. In ya ƙi ya tuba kuma ya ƙi ya yi sallah, to nan ne kuma za a hukunta shi. Kuma in an hukunta shi ma bai zama arne ba. Da zai mutu a wannan halin ba kafiri ba ne, musulmi ne. Dan da a masa wanka, a masa sitira, kuma da a birne shi a makabartan musulmai. Wato shi Allah so yake yi fa a shigo cikin rahamansa, ba so yake yi ya kori mutane ba. Me ya damu mutane ne wai sai sun kora mutane ga barin rahaman Allah? Sai kana nuna wa mutum wai akwai wani halin da Allah ya fita a sha'aninka, ko dai wane kaga ana zagin mutane, ana aibata mutane, ba kyau. Yanzu ko masu aikata laifi, masu irin abubuwa na baɗala da sauransu, wanda za ka ga an zo ana zagin su, ana ce Allah tsine ma 'yan Kannywood, Allah ya tsine wa masu kaza, Allah ya tsine. Yanzu wannan shi dai sa su shiryu? Wannan shi dai sa mai laifi ana tsine masa ya shiryu? A ce masa shi dan wuta ne, wannan dai sa ya shiryu? Ba wannan zai sa ya shiryu ba, ya ikhwan, ba shi zai sa ya shiryu ba. Shi shiriya akan shigar da shi ne bil hikimati wal mau'izatil hasan. Shi shiriya akan shigar da shi ne da lallabi da rarrashi da tauna magana, ba cin mutunci da wabarundo da iskanci da keta alfarman mutane da sunan cewa wai kai da'iya ne, kai mai tashdid ne a cikin addini. Allah Ubangiji ne ya ce wannan addinin mai sauƙi ne. Manzon Allah ka ya ce addinu yusrun walan yushadda ad-dina illa ghalabahu. Addini gaba ɗaya mai sauƙi ne, ba wanda dai tsananta addini sai addinin yarin jaye shi ko. Saboda haka wanda yake yin azumi sai kuma yana wasa da sallah, to gaskiya alama ne na azuminsa ba karɓaɓɓe ba ne. Saboda sallah farilla ne, azumi ma farilla ne. Saboda haka ya zama dole mai yin azumi ya kula da sallah, ya yi ƙoƙari ya rabauta da ibada a kan lokaci da kuma yin ibada a cikin jami'i. Kar muna wasa da sallah, amma kuma wato ba za a ce zai sake azumi ba, ba za a ce ba yi da azumi tunda ba ya sallah ba, a'a, bayan sallah dai biya wannan azumin. Shi dai sallolin da ya san bai ba ya yi ƙoƙari ya biya, kuma ya nemi gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala alam. Lokaci yayi, saura minti 2. To abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allah ya ƙara mana san manzan Allah, Allah ya saka mu cikin cetonsa ranan alkiyama. Allah Ubangiji ya sa muna cikin wanda damu masa rakiya. Ya Allah ya Ubangiji, wanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Wanda suke da lafiya Allah ka ƙara musu lafiya.
Amin.
Ya Allah ka ɗauke mana annoba da bala'i da musiba da dukkanin damuwoyin da yake damun mu. Ya Allah ka saukar mana da rahmanka. Ya Allah ka tausaya mana, ka ji kanmu. Rabbana la tu'akhizna bima fa'ala sufaha'u minna.
Amin.
Rabbana la tu'akhizna bima fa'ala sufaha'u minna. Allahumma ya man azhara al-jamila wa satara al-qabiha wa lam yu'akiz bil jarira wa lam yahtiki as-sitra, ya azim al-afwi, ya hasan at-tajawizi, ya basit al-yadayn bir rahmati, ya mubtadi'an bin ni'ami qabla istihqaqiha, ya rabbana ya sayyidana ya khaliqana ya maulana, nas'aluka alla tushawwiha khilqatana bi bala'i ad-dunya wala bi azabil akhirah. Ilahana juduka dallana ilayka wa ihsanuka qarrabana ilayka, nashku ilayka ma la yakhfa alayka wa nas'aluka ma la ya'siru alayka, iz ilmuka bihalina yughni an su'alina, ya man laysa bigha'ibin fanantazirahu wala nasin fanuzakkirahu wala na'imin fanunabbihahu wala ajizin fanumhilahu, ya aliman bijumlatin wa ghaniyan an at-tafsili wa ya sami'an lil qali wal qili, nafdi ilayka hajatana wa hajata kulli man ta'allaqa bina, wa farrij anna hamma ad-dunya wal akhirati innaka ala kulli shay'in qadir. اللهم إنا نسألك ونتوجه إليك بنبيك محمد النبي الرحمة، يا نبي الرحمة.
Ya nabiyyar rahmati, ya nabiyyar rahmati, inna natawajjahu bika ila rabbina. Duk wani mai buƙata a nan, Allah kar ya tashi sai ka biya bukatarsa. Duk mai damuwa, Allah kar ya tashi sai ka yaye damuwarsa. Duk mara lafiya, Allah kar ya tashi sai ka yaye cutansa. Duk wanda suke bibiyan mu a wannan karatu, Allah ka biya musu bukatansu. Allah ka kawar da damuwoyinsu. Allah ka sada mu da manzon Allah. Ya Allah, ka sada mu da manzon Allah, mu gan shi a mafarki, mu gan shi ido da ido. Lokacin da damu mutu ya marabce mu, idan mun mutu mu tarar da shi a kabarinmu, ranan alkiyama ya cece mu. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Maulan mu Shehu Dahiru, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara masa tsawon kwana. Kasan mu Najeriya, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Jihar mu jihar Bauchi, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.